Ki sha. Uwar gida, ki gwada wannan, ki jarraba wannan. Ina ƙara gaya miki, kar ki bari wata bazawara a waje ko wata budurwa a waje ta riga ki zuwa ta samu wannan copy ɗin, ta samu wannan haɗin na emergency. Saboda idan ta samu ta riƙe miki mai gida a waje, gaskiya I'm sorry for you, uwar gida, amma gaskiya ba zan so hakan ya faru ba. Ki garzaya, ki maza ki zo ki nemi wannan haɗin naki na emergency. Na ce miki huɗu za a raba shi. Idan an raba shi huɗu, za ki zuba. In kika diluting ɗin shi da wannan, za ki sa madara, za ki rinƙa shan shi har na tsawon kwana 4. Kuma kamar yadda na gaya muku, sauran ƙarin bayani akwai lambar waya tana nan a sama kamar yadda muke sawa a kowane bidiyo namu. Za ku iya kira, za ku tuntuɓa, za ku ji sauran ƙarin bayani tare da kuma buƙata idan kuna so. Wannan haɗin na emergency kenan. Bari in ajiye shi a gefe in ɗauko muku wani kuma. To uwar gida, ga kuma wani haɗi nan tare da sinadarai masu inganci. Gashi nan kin gan shi. Shi ma wani haɗi ne wanda zai ƙara miki ni'ima. Bayan ya ƙara miki ni'ima, zai kuma dawwamar miki da ni'ima a koda yaushe. Kuma sannan yana magance wannan matsalan ciwon sanyin, infection kenan. Duk magungunan da nake ƙoƙarin ina nuna muku, ina ɗaga muku, ina muku bayani akan shi, ina kawo muku ne tare. Yau to kamar yadda na gaya muku, duk magungunan da muke kawo muku masu ingantattu ne kuma nagartattu ne. Idan kuka sha za su muku amfani, sannan kuma za su kawar muku da wannan lalurar ta infection da yake damun ku. Shi wannan haɗin da kuke gani, shi ma yana magance wannan matsalar ta infection, sannan kuma yana matsa mace. In gaban ki ma ya kasance ya buɗe ne sakamakon shigan ki da ake ta yi ko da yaushe.